Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokacin. Za dai ku ji yadda ƙasar Rasha take ƙara nuna ƙaimi da kuma ƙara nuna goyon bayanta ga wasu ƙasashe a ƙasar ta Afirka. Haka zalika ne ma dai sa ƙasar Mali da kuma Burkina Faso suka lamunce wa sojojin nasu su garzaya ƙasar ta Nijar domin gwabza yaƙi. Kuma haka zalika ƙasar Rasha da ƙasar North Korea da kuma ƙasar Turkiya da dai sun bayyana kan cewa saboda irin nuna damuwarsu da suka yi kan ƙasar ta Nijar ne ya sa sojojin ECOWAS har yanzu su gagara taɓuka komai a ƙasar ta Nijar domin dawo da Bazoum kan karagar mulki. Kuma kazalika ƙasar Rasha ce ta taka wa ƙasar ta Faransa birki, in ba ka ba da tani da ƙasar ta Faransa ta jima da ƙaddamar wa ƙasar ta Nijar domin dawo da Bazoum kan karagar mulki. Haka kuma zalika, masu sauraro, za ku ƙara jin yadda kuma ake takun saka tsakanin ƙasar Faransa da kuma Nijar. Haka zalika da ita karan kanta ƙasar ta Najeriya, sakamakon har yanzu dai ƙungiyar ECOWAS sun gaza kwato mulki daga hannun fararen hula, wanda hakan bai yi wa ƙasar ta Faransa daɗi ba. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokacin. Har ta dai wa'adin da ECOWAS ta ce ta ƙara na tsawon watanni 9 take buƙatar sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar su dawo fararen hula da mulkin nasu. Shin masu sauraro, kuna ganin ya dace nan da wata 9 sojoji su dawo da Bazoum da mulkin sa, ko kuma a sojoji su ci gaba da mulki a ƙasar ta Nijar? Haka zalika ma dai can ƙasar ta Gabon, shugaban ƙasar Najeriya kuma kazalika shugaban ƙungiyar ECOWAS ya ce cewa juyin mulkin da aka sake a ƙasar ta Gabon hakan ya ƙara tsorata shi da kuma wasu shugabannin ƙasashen ƙetare, yayin da su kuma suka sauya hafsoshin sojojin tsaron nasu da kuma yi wa wasu sojojin ritaya saboda dai gudun abin da zai je dawo. Masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Da dai cikakkun rahotannin. A daidai lokacin da takun saka tsakanin jagororin sojojin Nijar da Faransa ke ƙara ƙamari, sojojin sun yi gum da baki kan tayin da ƙasashen Algeria da Najeriya suka yi musu na miƙa mulki ga fararen hula cikin hanzari. Yayin da Algeria ta buƙaci sojojin da suka gudanar da mulkin riƙon ƙwarya na watanni 6 ƙarƙashin jagorancin shugaba na fararen hula, shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya yi jirwaye mai kaman wanka kan riƙon ƙwarya na watanni 9 kamar yadda sojoji da suka yi a tarayyar Najeriya a shekara ta 1990. Kamar yadda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce cewa sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar kamata ya su yi koyi da sojojin da suka yi juyin mulki a Najeriya yayin da suka shafe kimanin watanni 9 kacal suka dawo da fararen hula da mulkin nasu. Kamata ya ce sojojin da suka yi juyin mulki ma a Nijar ɗin su koyi hakan. Haka zalika kuma ECOWAS ta ba da umarnin nan da watanni 9 da sojojin su dawo da mulki, matuƙar idan ba haka ba za ta yi amfani da ƙarfin soji. To sai dai babu wata sanarwa daga majalisar sojojin ƙarƙashin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani kan waɗannan shawarwaru da makwabtakan Nijar suka bayar domin warware dambarwa da ke tsakanin ƙasar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta nemi ganawa da sojojin kan sanarwar da suka fita ta dakatar da ayyukan ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa a yankunan Nijar masu fama da matsalolin tsaro. Sai dai kuma wanda mutane da dama suna ganin cewa bai kamata a ce a ci gaba da sanya ƙasar ta Nijar takunkumai ba, musamman ma da irin takunkuman da Najeriya take ci gaba da kakkaɓa ƙasar ta Nijar. Shugaban Najeriya kana shugaban ƙungiyar ECOWAS wato Bola Ahmed Tinubu ya shawarci gwamnatin mulkin soji a Nijar da ta miƙa mulki ga gwamnatin fararen hula nan da wata 9. A cikin sanarwar da ya fitar, shugaba Tinubu ya ce bai ga dalilin da zai sanya sojojin Nijar su gaza kwaikwayon Najeriya idan har sun yi juyin mulki ne domin sake yi wa ƙasar kyakkyawan saiti ba. Shugaban ya kuma ƙara da cewa ƙungiyar ECOWAS ba za ta sassauta takunkuman da ta kakkaɓa wa Nijar ɗin ba har sai ƙasar ta koma kan tafarkin dimokuraɗiyya. Ƙungiyar ta ECOWAS ta ce cewa tabbas ba za ta ɗaga wa sojojin ƙasar ta Nijar ba ta ɗaga musu ƙafa ba. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Afirka ta Yamma ECOWAS ta jaddada cewa babu batun ɗaga ƙafa ko baiwa sojojin Nijar dogon lokaci kafin mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ECOWAS ta ce an ja hankalinta akan wasu rahotanni da ke cewa ta ba da shawarar wa'adin miƙa mulki ga sojojin Nijar, wanda ta ce labarin ba daga wajenta ya fito ba. ECOWAS ta ce rahoton da aka yaɗa har kamfanin dillancin labarai na AFP babu gaskiya a cikinsa.
Ƙungiyar ta sake jaddada buƙatar ta ga sojojin Nijar su mayar da Muhammad Bazoum karagar kan mulki nan take. Kafin wannan sanarwa an jiyo shugaban ECOWAS kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana cewa babu batun a sakarwa sojojin Nijar mara. Bola Tinubu ya ce ina ma laifin sojojin da suka yi juyin mulki su yi koyi da tsohon shugaban mulkin soja na Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar, wanda bayan hawa kan mulki ya mayar da ƙasar kan tsarin dimokuraɗiyya a 1999 bayan shafe wata 9 yana shugabanci. Tinubu ya ce wannan misali a yau ya kasance abin da ake cin ribarsa da buɗe sabon babi ga 'yancin dimokuraɗiyya a Najeriya. Shugaban ya ce shi bai ga wani dalili da zai hana sojojin Nijar yin koyi da Najeriya ba ta wannan fuskar. Gwamnatin sojin Nijar ta buƙaci a bata shekara 3 akan mulki, matakin da ECOWAS ta yi watsi da shi, ta cewa tabbas shekara 3 ya yi nisa kuma kazalika bata amince ba. Tinubu na waɗannan bayanai ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin Majalisar Koli kan harkokin addinin Musulunci ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmin ƙasar ta Najeriya Alhaji Sa'ad Abubakar na uku. Shugaban ECOWAS ya ce ba za a ɗage takunkuman da aka sanya wa Nijar ba har sai sojojin ƙasar sun miƙa wuya. Haka zalika shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya ce cewa ba don tallafin Majalisar Ɗinkin Duniya ba da sun banu da ta'addanci a ƙasar ta Najeriya. Shugaba Bola Tinubu ya buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙara bullo da ƙwararrun matakan tallafawa Najeriya akan yaƙin da take da ta'addanci saboda mummunan illarsa ga zaman lafiyar duniya da yadda yake tarwatsa mutane da ƙara haifar da fatara. Ya yi wannan kira ne a lokacin da yake jawabi yayin ganawa da ƙaramin sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya kan yaƙi da ta'addanci Mr. Vladimir Voronkov a fadar gwamnati. Shugaba Tinubu ya nunar da cewa ta'addanci ya yi ta mayar da hannun agogo baya ga harkokin ci gaban ƙasa da janyo ƙarin rashin kwanciyar hankali a tsakanin iyalai da al'ummomi. Amma da ayyukan haɗin gwiwar Majalisar Ɗinkin Duniya wajen tunkararsa sun kasance a tsintsinke kuma ana samun katsewar irin wannan tallafi ga ƙasashe masu tasowa. Da zaman ne daftarin Majalisar Ɗinkin Duniya ya zama tushen duk wani ƙawance a nan gaba maimakon bayar da tallafi, a cewar wata sanarwa da mai magana da yawun shugaba na Najeriya Ajuri Ngelale ya fitar a ranar Juma'a. Mun yaba da duk abin da kuke yi, mun san cewa duk da buƙatu da ƙalubalen da ke gabanku za ku iya ƙarawa akan ƙoƙarinku. Kun yi rawar gani a ayyukan haɗin gwiwar da kuke yi, amma ta fuskar tallafi a ƙasa sai kun daɗa ƙoƙari, sai kun ƙara jajircewa saboda ta'addanci babban hatsari ne ga dimokuraɗiyya kuma hatsari ne ga ci gaban ƙasa. Ba za a samu bunƙasar tattalin arziki da ƙaruwar arziki ba har sai mun kakkaɓe duk wasu ta'addanci da suke damun yankunan ƙasar ta Najeriya. Da zaman ne mu riƙa tunani akan buƙatun jama'armu a cikin 'yar dukiyar da muke da ita. Yanzu idan za mu riƙa kashe ɗumbin kuɗi babu tallafi akai-akai daga hukumomin kamar Majalisar Ɗinkin Duniya, to ba shakka muna cikin matsala, kamar yadda Tinubun ya ce. Da yake yaba gudumawar Najeriya ga ƙoƙarin yaƙi da ta'addanci a duniya, ƙaramin sakataren na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce tuni Najeriya ta fitar da tsari akan rigakafi da danƙwafewa da sulhuntawa, inda ya nanata yabo akan ƙoƙarin da ƙasar ta yi zuwa yanzu don murƙushe ta'addanci. Vladimir Voronkov ya kuma faɗa wa shugaban na Najeriya cewa Majalisar Ɗinkin Duniya na shirin gudanar da wani taro koli kan yaƙi da ta'addanci a Abuja cikin watan Afrilu shekara ta 2024 mai zuwa. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, sai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka domin samun labarai da ɗumi su masu tushe da kuma asali, game da bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.